Shi yasa a aƙidar Ahlus Sunna, al-hukmu alal ashkhasi bi jannatin aw narin bi ashkhasil mu'ayyanin la yajuz, bai halatta ba. A aƙidar Ahlus Sunna ka zo kai hukunci cewa wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne, wannan ba daidai ba ne. Sai wanda Allah ɗin ya ce ɗan aljanna ne, sai ka ce ɗan aljanna ne. Kuma in Allah ya ce wani ɗan aljanna, duk irin laifinsa da kake gani, to kar ka kai shi wuta. Don mai aljanna ne ba da labarin cewa ɗan aljanna ne, kai ko baka da aljanna. Kuma laifin da ya yi a ganinka, shi mai aljanna tun da ya ce ɗan aljanna ne, to ya yafe masa, kai baka sani ba. An fahimci wani abu? Don haka kamar da ba mu labarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne, to duk wanda ya ce sahabbai yan wuta ne, to ya karyata Allah. Haka shi da Allah akwai hukunci. Shi yasa a babin aƙida irin wannan babin, in ana zancen mu'ayyani, mutum ayyananne, akwai abubuwa da cewa ɗan aljanna ne, da cewa ɗan wuta ne, da cewa kafiri ne, an gane, da kuma cewa shahidi ne. Duk waɗannan abubuwan suna tabbata ne da nassi. Nassi ne zai ce maka wane kaza ne, to sai ka ɗauka, sai ka gaskata. In ba nassi ne ya zo ya faɗa akan wane cewa shi ɗan aljanna ba ne ko shahidi ne, to kar ka yi, sai ka ce mune masa fata, mune masa fatan aljanna, mune masa fatan shahidi ne shi, mune masa fatan kaza da kaza da kaza. Saboda me? Saboda siffofi da ka gani dangane da shi. Ko da ya siffanta da wani abu, misali yanzu wanda za a ce an kashe shi a zalunci, ko wanda ko gobara ta kashe, wanda gida ya rusa da shi, wanda ruwa ya cinye, wanda dabbobi suka cinye, ai akwai nassi cewa wanda ya hakan menene shi? Shahidi ne. To ne sai a ce shi wannan a iya faɗa a ce muna sa ran cewa shahidi ne wannan, Allah ya karɓi shahadarsa. An fahimci abin? Yau sa rai ake faɗa, ba qat'i ba ne. Yau hukuncin qat'i, shi yasa haka kuma a ɗaya gefen ba ka yanke wa mutum hukunci da cewa ɗan wuta ne shi. In dai musulmi ne, duk aikin da ka yana yi, to kar ka ce masa ɗan wuta. Sanin ɗan wuta da ɗan aljanna wannan aikin Allah ne, ba ruwanka kai a ciki. Abin da yake tsakaninka da shi, kai masa nasiha, yana kan hanyar da ba daidai ba, ka faɗakar da shi. Yana aikata abin da ba daidai ba, ka faɗakar da shi. Amma cewa kai Allah ba zai gafarta maka ba, kai ɗan wuta ne, wannan baya cikin ikonka. Kun san hadisin da mun sha faɗarsa, wanda yake man zallazi ya ta'alla alayya, lokacin da wani ya ji wani yana laifi, ya ce wallahi la yaghfiru Allahu lak, saboda ya gan shi yana laifi, wani ya masa nasiha bai daina ba, ya kare masa nasiha bai daina ba, ya kare masa nasiha bai daina ba, sai shi wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Shine Allah yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito mana cewa Allah sai ya ce wane ne wannan da yake rantsuwa? Shine ta'alla ga da ila'i. Waye wanda yake rantsuwa cewa ni ba zan yi wani abu ba? Sai ce ghafartu lahu wa ahbattu amalak, shi na gafarta masa, kai kuma na bata aikinka, in ji Allah take. Haka lamarin Allah da bayinsa ba a shiga tsakani. Ka tsaya kan abin da Allah maɗauki ba da labari, sai ka zauna lafiya.